Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darussanmu na Java programming. Wannan darasi shine darasi na biyar. Darasi na huɗu da ya gabata mun shine akan first Java program, wato matakin farko, first abin da zaka fara idan zaka runa Java program shine muka yi a darasin da ya gabata, wato system.out.print da kuma print line, duka mun yi su, har muka ce da darasi na gaba za mu yi bayanin comment. To shine muka zo a yau, wayannan comment da NetBeans sai ke fitowa da su mun goge su, yanzu za mu yi comment namu na kamar musan kuma menene comment. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku yi subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa, kuma ku yi liking din wannan bidiyo domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma a sanar da ku sabbin darussa da zarar an ɗora. Menene Java program? Menene comment? Comment za ka iya cewa sharhi ko ka ce ƙarin bayani game ga abu. Wannan shine comment, wato sharhi. Ana amfani da comment domin ka yi sharhin wani abu. Idan ka zo ko a social media, kuna ga yadda ake comment. Idan mutum ya posting, kai ka je kai mai ƙarin bayani ko kai mai sharhi kan wani abu, kai mai comment. Wannan shine comment. To ni me zan yi da comment a Java? Ana amfani da comment ne a programming languages domin ka yi bayanin wani source code da ka saka ga user mai amfani. Idan ka software ko application, wani ya zo ya biyu source code, wato yadda aka yi wannan application ɗin, code ɗin da aka saka, zai ga comment a wani code, ka ce wannan code ɗin nashi domin kaza da kaza da kaza. Kuma kawai ka saka comment ka ce ni application ɗina kaji kaji kaji, ba yadda ka yi min kaza ba, ka yi min kaza ko ka yi kaza. Ka dai saka abun da kake so a cikin wannan application naka. Idan wani ya zo ya yi biyu source code, sai ya ga comment ɗinka. To ya ake comment? A comment muna multi-line comment, muna da single line comment. Single line comment yana farawa ne da backslash guda biyu, sai ka yi comment ɗinka. Kamar yanzu in ce single line comment. Wannan shine single line comment, ma'ana comment wanda yake a layi ɗaya. Kamar yanzu wannan, sai yanzu a nan in saka backslash guda biyu, sai in ce wannan shine print string class, print string class. Wannan kenan. Duk wa'annan print string class ne wanda zai baka damar kai printing din abu. To zan iya zuwa anan kuma in ce kuma mun yi bayanin hello a cikinsa kaza kaza da sauransu. Wannan shine single line comment. Shi single line comment, comment ne wanda yake tsaye a layi ɗaya, zai fara da backslash guda biyu. Multi line comment kuma comment ne wanda za ka yi bayani mai tsawo. Don haka shi single line comment yana farawa ne da backslash, sai ka saka asterisk. Idan ka kammala, sai ka saka asterisk da kuma backslash. Kun ga ina yin enter sai ya saka min su, amma da zan goge su da zai nuna min error. Kun gani, ya nuna min error line. Wannan error line din ma'ana a comment ɗina akwai kuskure ko da na yi rubutu. Idan na ce wannan shine application ɗina na farko, to kun ga ina mai error. Idan na zo a ƙasa ina enter, kun ga bani star, ya bani star, wato asterisk da kuma backslash. To wannan enter da ne ya bani su, zan iya zuwa in yi enter a ƙasan nan in saka duk abin da nake so. Multi-line comment ne, wato comment wanda yake zuwa da bayani da yawa, wanda yake da layi layi mai yawa. Sai in ce Injiniya wane, ka duba min wannan application ɗin ya yi kyau. Multiline comment kenan wanda zuwa Allah kariya. Kuma shi comment, compiler ba ta san da comment ba a Java. Mu kaɗai muka san comment, mu muke ganin shi. Idan ta zo yin printing, mu muka san comment, mu muke ganin shi. Compiler ba za ta comment ba. Abun da yake anan shi za ta gani. Duk abun da ka saka a comment za ka ga ya dishi dishi, ma'ana ba a san da shi ba. A Java program ba zai san da comment ɗinka ba, kawai zai ga abun da ke a cikin wannan ne. Duk ka saka abu ya dishi dishi. To shi wannan single line comment, kamar yanzu idan na zo na control X na ɗauke shi, na zo na ajiye shi a nan, ne control V, kun ga single line comment. Da zan yi ta comment babu error, amma ina yin enter na wani rubutu ya nuna mai error. Kun gani? Idan wani single line comment zan ƙara, sai na sake da na saka backslash guda biyu. Kun gani? To wannan shine comment. Kafin mu shiga a can ciki, ya kamata ce mun san comment da kuma yadda ake comment. Kuma shi comment za ka yi amfani da shi ko anan da nake ina cikin yi muku wani darasi, kawai sai na kai ga wani code, ba sai na koma a cikin MS Word na bayani akan sa ba. Kawai zan kira sunan code ɗin in yi bayanin sa. Kawai in saka backslash guda biyu in kira wannan code ɗin in yi bayanin sa. Shi yasa ake amfani da comment. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa na. Wassalamu alaikum warahmatullah, a huta lafiya.